Yawo.
Domin miƙa buƙata ga gwamnatin ƙasar da ta cimma yarjejeniyar sakin waɗanda Hamas ta ke tsare da su yayin da aka shiga wata na 10 da fara yaƙin.
Ọmọ mélòó ló ti bí?
Masu bore ɗauke da tutoci sun haifar da cunkoso a birnin, inda suke kira da gwamnati da ta gudanar da zaɓe. Tun da fari jami'an 'yan sanda sun tsaurara matakan tsaro a kusa da gidan Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ke birnin Kudus. Ko a jiya Asabar ma sai da 'yan sanda suka tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati da suka rufe manyan hanyoyi. A yanzu haka dai masu shiga tsakani a yaƙin na Gaza sun kaddamar da sabuwar tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas, inda 'yan uwan waɗanda ake tsare da su suka bayyana kyakkyawan fata a kai. A watan gobe na Agusta ne ake sa ran ƙasar Iran ta rantsar da shugaban kasa na tara a ƙasar da ke bin shari'ar addinin Musulunci. Za a gudanar da bikin rantsawar ce a ranakun biyar da wato 4 da 5 ga watan Agustan wannan shekarar, a cewar wani dan majalisar ƙasar. Kana shugaba ko kuma sabon shugaban Mas'ud Pezeshkian na jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi zai sha rantsuwar kama aiki ne bayan ya samu amincewa a hukumance daga jagoran juyin juya hali na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Sabon shugaban ƙasar na da kwanaki 15 kafin ya miƙa sunayen majalisar ministocinsa ga majalisar dokokin ƙasar domin ta kaɗa ƙuri'ar amincewa. Pezeshkian dai ya yi nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a zagaye na biyu bayan ya lallasa abokin hamayyarsa Sa'id Jalili domin maye gurbin marigayi Ibrahim Ra'isi da ya rasa ransa a hatsarin wato jirgin sama mai saukan ungulu a watan Mayun wannan shekarar. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya ce ta yiwu a ko kuma ya gayyaci takwaransa na Siriya Bashar al-Assad zuwa Ankara a kowane lokaci. Ana dai ganin hakan wani mataki ne na ɗinke baraka da ke tsakanin gwamnatocin Ankara da Damascus wanda ke takun saƙa tun a shekarar 2011. Turkiyya dai ta yi niyyar kifar da gwamnatin shugaba al-Assad a lokacin da rikici da Siriya ko kuma rikici a Siriya ya barke tare da murkushe masu bore a wancan lokacin. Shugaba Erdogan dai ya daɗe yana cewa zai gyara tsamin dangantaka a tsakaninsa da Assad. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Berlin, fadar gwamnatin Jamus, shugaba Erdogan ya ce wasu shugabannin duniya, ciki har da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, ne suka bayar da shawarar ganawarsa da Assad a Turkiyya. Kalaman shugaban Turkiyya na zuwa ne makonni bayan tarzoma ta barke kan 'yan gudun hijirar Siriya da ke Turkiyya, inda 'yan daba suka riƙa kai hari kan kadarorin 'yan Siriya a birnin Kayes wato Kesri. Labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka tafka a Nepal ya haifar da samun ƙarin ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar laka wanda suka haifar da mutuwar mutane 14. Kakakin da 'yan sandan ƙasar ya ce har yanzu ana ci gaba da neman wasu mutane tara da suka yi batan dabo. A cewar sa, tawagar su na gudanar da ayyukan ceto a yankunan da ibtila'in ya shafa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa wasu sassan ƙasar za su ci gaba da fuskantar saukar ruwan sama mai ƙarfi da kuma tsawa har zuwa gobe Litinin. Tun da farkon watan jiya ne ibtila'in sakamakon mamakon ruwan sama da kuma walƙiya ya yi sanadin rayukan mutane 50 a ƙasar ta Nepal. Jagoran Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika na duniya Fafaroma Francis ya yi gargaɗin cewa demokuraɗiyya na cikin wani hali na tasko a wasu sassan duniya. Fafaroman ya yi wannan gargaɗi ne a ziyarar da yake yi a birnin Trieste na ƙasar Italiya, yayin da yake shirin fara ziyarar aiki ta kwanaki 12 a nahiyar Asiya. A jawabinsa a wajen babban taron ɗariƙar Roman Katolika kan abubuwan da suka shafi zamantakewa, Fafaroma Francis ya ce mutane da dama na ganin an mayar da su saniyar ware daga demokradiyyar tare da barin marasa galihu su nemawa kansu mafita. Ya ƙara da cewa rikicin dimokuraɗiyya na ƙara addabar sassa daban-daban, sai dai kuma bai fito ya bayyana misali ƙarara ba. To labaran kenan zagaye na farko, yanzu kuma ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.